Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman a yi partagen wannan bidiyon, a like, hakan yana sa duka bidiyo muka azo za ka yi sauran gare shi. Yau bidiyo na yau na dawo akan attack ɗin da aka yi a l'aéroport de Diori Hamani de Niamey. Me yasa ni dawo akan wannan wurin? Saboda wasu ayoyin tambaya da ke da kwai waɗanda in ka diba ka gani, tsakanin Algeria da ƙasar Mali babu jituwa. Amma tsakanin Niger da Algeria akwai jituwa. To me nake so in faɗi wannan wurin? Waɗanga suwana suka yi attack ɗin aéroport Diori Hamani de Niamey? JNIM. Suwa ne JNIM? Kufa, Iyad Ag Ghaly da sauransu. Su ne shugabannin JNIM. Kufa da Iyad Ag Ghaly da sauransu ina na suke zamne? Suna a ƙasar Algeria zamne. To na yarda ita Mali su da Algeria ba su da jituwa, kuma kowa san 'yan Mali ne, ba 'yan Algeria ba ne. Ainihin su 'yan Mali ne. Kenan mutane ne waɗanda Mali ke neman ruwa jallo. Sannan yanzu mu Niger da Algeria muna da halaka mai kyau. To sai ni ga cewa kuma waɗanda su ne maƙiyanmu, kuma suna zaune cikin ƙasar Algeria, kuma alhali ita Algeria muna da halaka mai kyau da ita, muna da jiyayya halaka ta tattalin arziki da mu da ita. Har ma ta haido takarda ka bai da za ku ganin gana cewa ta yi condemnation kin wannan attack da aka kai a Niamey. To an ce idan ka ga gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, ka sa mana ka ruwa. Ka yanka koya mutum cin kihi, an ce ka koya mai kamun kihi. Algeria kayan ta hito ta yi condemnation kin waɗannan bayan wannan attack ɗin da aka yi, c'est bon, abu ne mai kyau. Amma kayan ta yi wannan condemnation kin, Algeria tunda sun da Niger suna da halaka mai kyau, Algeria ta ɗauka ma Niger alƙawalin za ta ba Niger waɗannan 'yan ta'adda. Tunda ka diba ƙasashen mu na AES, waɗannan su ne suka dame mu. JNIM kenan. Su ne Kufa da Iyad Ag Ghaly da sauransu waɗanda ke tare da su. Kuma suna zaune ne a cikin ƙasar Algeria, kuma ba 'yan ƙasar Algeria ba ne, 'yan Mali ne. To sai na ga cewa ya kamata, tunda ita Niger tana da halaƙa mai kyau da Algeria, suwa idan hakan ba ta yi ba, Niger ta diba a cikin wasu halaƙoƙi da za a mu yi da Algeria na tattalin arziki a cikin su. Ka san idan za ka sanyan doka da mutum, in za ku sanyan wani accord da mutum na wani aiki na ƙasa, suna za ce to za mu gina muku kaza, za mu gina muku kaza, za mu gina muku kaza. A cikin gine-ginen nan Niger ta hidda wani abu ta ce tana so a bata wa'annan 'yan ta'adda a cikin yarjejeniyoyin da za a kaiwa. Niger ya kamata Niger su yi ce suna so a ba su wa'annan 'yan ta'addar da suke nan suna damu ƙasashen mu a cikin wannan yarjejeniya da za a yi tsakaninmu da Algeria ta tattalin arziki. Ni amma a gani na fa, kuma ba na haɗu wannan magana dai in ci zarafin shugabanni ba, ban haɗu wannan magana dai in ci zarafin ƙasashe makwabta namu ba, a'a. Ni abin da ni cinkaya shine ya kamata a ce hukumomin mu su ma sun ɗauki wannan hanya sun yi wannan abin. Saboda in ka diba ba shi yiwa a ce ina da halaƙa mai kyau mu da kai, amma daga cikin gidanka ɓarawo ga tsallako katanga ka zo shi bin swata, kuma ya tsallaka katanga ka kana zamne ya je ya faɗa cikin gidanka, kuma ban da izinin in shiga cikin shi. Ka san da ban da izinin in shiga gidanka kwararren ɓarawon nan, kuma mu da kai muna da halaka mai kyau. To mi ga hana ka kawo ɓarawon nan wani, tunda ba ɗan kana ba, ka ce min wani ga ɓarawon ka? Amma in kun tsaya kun yi tunani, wannan abun ya kamata a ce hukumomin mu ko da cikin wata yarjejeniya na sun nemi a ba su wa'annan JNIM kin, wa'annan shugabannin JNIM wanda suke Iyad Ag Ghaly da Amadu Kufa, kamar yadda kowa ya sani. Saboda abin in ka tsaya ka yi tunani babu wani abu, su ne suka haddabe mu, kuma kowa ya san inda suke. Ina ganin akalla kowa na tunanin cewa suna Algeria zamne. To a wannan wurin ya kamata gaskiya hukumomi su yi wani tunani su gani yalla ko hakan tana yiwuwa, saboda an ce ɗaki ne an ka zo ka iske shi, in baka san akwai mutum ciki ba sai ka kwankwasa ka sani. Kenan hukumomi su lalaba su gani yalla ko hakan za ta iya ta faru gare su. Ina ganin abin zai kuma zama wani abu mai muhimmanci, saboda duk inda an ce wannan shine shugaba, to in ka kashe shugaba yana da.